‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da kuma salati akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kamar yadda muka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzansa ne. Bayan haka, ya ku ƴan uwa, mu kwana da sanin cewa lalle shi ɗan adam halitta ce wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi ta halitta mai daraja, halitta wanda take da karama, halitta ce mai girman gaske a wurin Allah maɗaukakin sarki. A duk lokacin da ɗan adam ya yi la'akari da waɗannan kyaututtuka masu girma da Allah maɗaukakin sarki ya masa, a wannan lokacin kaɗai ɗan adam zai ji daɗin rayuwar duniya, sa'an nan kuma bayan mutuwarsa ya ji daɗi a lahira. Ɗan adam yakan samu irin wannan fahimta da kuma wannan alkhairi idan ya yi aiki da hankalin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Sa'an nan kuma ya yi haƙuri, ya jimre akan abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi ya aikata, ya ƙaurace wa abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya haramta masa. Ɗan adam zai kasance mai cikakken hankali, mai aiki da hankalinsa, mai haƙuri, mai jimriya, idan ya kasance ya kawar da kai ga abubuwa waɗanda suke cikin duniya, bi ma'ana ya guje wa duniya. Haka nan kuma ya tsarkaka kansa daga dukkan abin da Allah maɗaukakin sarki ya hana, ya guje wa duk abin da bai dace da ɗabi'ar ɗan adam ba, ya ƙaurace wa duk abin da zai ƙasƙantar da ɗan adam, ya ɗauke shi daga ɗan adamtakarsa, ya maida shi ya zama dabba, mutum ya ƙaurace wa waɗannan ababe. Kamar menene? Kamar son duniya, da son kayan duniya, son mulkin duniya, son adon duniya, da sauran abubuwan da za su iya janyo ɗan adam ya koma ya zama yana bauta wa duniya, a madadin ya bauta wa Allah. A duk lokacin da mutum ya samu kansa a cikin irin wannan yanayin, to wannan mutumin ya taɓe a duniya, kuma lallai zai taɓe a lahira. Zai sha wahalar duniya, sa'an nan kuma wannan wahalar za a wayi gari ba ta da fa'ida a gare shi. Ba zai samu fa'idar duniya ba, haka nan ba zai samu fa'ida ta lahira ba. Ya ’yan uwa, mu san cewa jin daɗin rayuwar duniya da morewa rayuwar duniya, samun ni'imar rayuwar duniya, abubuwa ne waɗanda aka tattara su, aka taƙaita su a ƙarƙashin ƙafafun mutumin da yake mai haƙuri da kaɗan ɗin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Mai kamewa da abin da Allah maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa masa, mai wadatuwa da abin da yake halal koma bayan haramun. Duk abin da yake sama da wannan wahala ne da kuma bala'i. Idan mutum ya kasance cikin matsi a rayuwarsa da ƙunci na rashi, ya san cewa jarabawa ce ta Allah maɗaukakin sarki. A duk lokacin da aka jarabce ka, mai ake buƙata? Ana buƙatar ka yi haƙuri, ko ba haka ba? To sai ka ɗau wannan a matsayin jarabawa ce, ba abin da za ka kasa haƙuri ba ne, a'a, abin da za ka iya haƙuri. A duk lokacin da aka baka jarabawa, an san abin da za ka iya rubutawa ka ci ne. To amma idan muka dage, muka ce mu sai mun zama mun tara dukiya mai ɗumbin yawa, to wallahi mun wahal da kawunanmu. ‘Yan uwa, mu duba mu ga, a duk lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya baka rufin asiri, idan ka tsaya ka taƙaita kan wannan rufin asirin, ka ci gaba da bautan Allah, to wannan lokacin za ka ji daɗin rayuwar duniya. Da zaran ka tara wa kanka yawan dukiya, abin da ya fi ƙarfin rufin asirinka, Abin da ya fi ƙarfin abincinka da abin shanka da tufafinka da wurin zamanka, menene hakan zai gadar maka? Wahala. Ka ɗebo abin da ya fi ƙarfinka, dole ka rinƙa wahala akan wannan dukiyar dare da rana. A lokacin da za ka iya samu kai bacci isasshen bacci, a wannan lokacin ka shagaltu da hidiman dukiyanka. Idan ya kamata ka yi baccin awa 8, to daga ƙarshe baccin awa 4 ko awa 2 za ka yi, kai idanunka garau. Me kake yi? Kana nan kana lissafin dukiya, kana ƙirga dukiya. Rashin baccin nan da baka samu ba, hutun nan da baka samu ba, zai gadar maka rashin lafiya a jikinka. Jininka zai hau, an gane ko? Shuga ta hau, gishiri ya hau, kaza ya hau, ga kanan da dukiya, amma da ƙarshe cututtukan nan sai su hana ka samun kashi abinci, lafiyayyen abinci ba za ka iya ba. Saboda hutun nan baka samu ba ya gadar maka kaza ya hau, kaza ya hau, kaza ya hau, abincin da ya kamata ka ci duk sai a haramta maka. To ka daina shi kaza, ka daina shin kaza, ka daina shin kaza. A daidai lokacin da shi kuma talaka wanda ya haƙuri da kaɗan ɗinsa yana shan duk wani nau'in abincin da aka aza masa ce zai iya tashi kuma ya tafi. Sa'an nan kuma ba ka da natsuwan da za ka iya fita kai kaɗai ka tafi, duk inda ka fito kana tunanin to ɓarawo zai tare ka ne, ɗan fashi zai kama ka ne, kaza zai faru da kai ne, kaza zai faru da kai, saboda me? Kana da dukiya. Kai mai kuɗi ne, kana tsoron duk mutane, idon mutane yana kanka. Ka tara wa kanka abin da ya fi ƙarfinka, ba dole a bi ka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin kowane al'amari zaka tsakinsa, kada ya zama babu, kada kuma ya yi yawa sosai, ya zama ka kasance a tsaka tsaki. To ƴan uwa, da za mu kasance muna neman duniya saboda rufin asirinmu, to wallahi da mun samu natsuwa da kwanciyar hankali, da mun samu zaman lafiya. Amma abin da ke wahal da mu a yau, muna neman abin da ya fi ƙarfin buƙatunmu. Kowa yana son ya tara abin da ba zai yi amfani da shi ba, kawai ya ta alfahari, ya ta tinƙahon cewa ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, ya samu kaza, ya samu kaza. Ina fa'idar wannan? A yau rayuwar da muke ciki, muna gab da faɗawa cikin halaka idan ma ba mu faɗa cikinta ba, saboda me? Gasa akan duniya, gasa akan neman duniya. Neman duniyar ma ba mu taƙaita akan neman halal ba, ba mu wadatu da halaliya ba, bal mun shiga dukkan waɗansu hanyoyi na sharri don mu samar wa kanmu kayan more rayuwar duniya. Wai za ka ga wadatashe a cikinmu yana kallon kansa tamkar ya fi kowa talauci. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi wadata, ana ji da shi da wadata a nan ƙasar, ko ma a ƙasashen duniya, za ka ga neman duniyan da yake yi ya ninninka yadda talaka yake neman duniya. Wace irin masifa ce haka? Ka samu baka huta ba, ka rasa baka huta ba, to menene amfani? Dama ana neman rufin asiri ne saboda hutu, ko ba haka ba? To yanzu waɗanda suke da rufin asirin su suka fi kowa kwaɗayin neman duniya. Bala'i ya kai bala'i. Idan ka duba talaka shi kuma yau, za ka tarar da shi yana fushi da Allah. Ya kama ɗan adam ya kashe, idan aka kama shi aka tambaye shi ce wai talauci ke damunsa. A'a, talauci ke damun ka sai ka kashe wani ɗan adam? Ya je ya ƙwace wa mutum dukiya, idan aka yi magana ya ce wai talauci. Ya je ya yi shaye-shaye, idan aka yi magana a ce talauci. Ya je ya yi faɗe, idan aka kama shi a ce wai talauci ke damun matasa. Wani irin talauci ne wannan? Wani irin talauci ne wanda zai saka ka rinka ta'addanci? Ba fushi da Ubangiji kake ba? Wato kenan tamkar cewa yake tunda Allah baka bani kuɗi ba, don haka ni ma ba zan maka abin da zai ɓata maka rai. Haka nan talakawan mu aka koma a yau.
A koma a kalli matasa maza da mata, za ka ga kowane guda ɗaya cikin matasan nan yana buƙatar a tara masa duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Burin matasanmu a yau kenan. Kowane matashi, namiji ko ta mace, yana burin ya samu duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya, yana ganin idan ya samu wannan lokacin kaɗai zai yi haƙuri da duniya. Amma muddin bai samu abin da ya kai duniya da abin da ke cikinta ba, to ba zai daina neman kuɗi ba. Matasa, lallai mu shiga taitayin mu. To wannan shine masifa mafi girman masifan da muka faɗa a ciki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa talauci ba shine masifa mafi girma akan ɗan adam ba, wadata shine masifa mafi girma da ɗan adam ke faɗawa a ciki. Annabi ce, na rantse da Allah, ba talauci nake jin muku tsoro ba, abinda nake jin muku tsoro Allah maɗaukakin sarki ya cimfiɗa muku duniya, ku samu wadata, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya shimfiɗa ta a waɗanda suka gabashe ku, sai ku rinƙa gasa akan duniyar, kamar yadda magabatanku suka rinƙa gasa akan duniya, daga ƙarshe duniya ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da waɗanda suke magabatanku. A sai a lokacin da mutane suka fara sanin duniya, suka waye wa duniya, suka gane daɗin duniya, ga wannan lokacin ne za a rinƙa gasa akan duniya, daga nan kuma masifa ta faɗa wa al'umma. Daga ƙarshe mutane za a halaka. Ya yi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin ayan Alƙur'ani yake cewa, idan muka yi niyya halakar da wata al'umma, sai mu umarci waɗanda suke mawadata a cikin wannan duniyar, ko waɗanda suke mawadata a cikin wannan al'ummar, sai su rinƙa fasikanci a cikin wannan al'ummar. Su rinƙa fasikanci a cikin wannan garin ko wannan ƙasar. To Allah Maɗaukakin sarki ce sai alƙawarinmu ya tabbata, sai mu halakar da wannan alƙarya halakarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ya ƴan uwa, takaitaccen magana a nan shine, ƴan uwanmu maza da mata, mun waye gari muna gujewa alkhairi, muna ƙyamatar alkhairi, ina muka nufa? Mun tafi inda sharri yake, muna neman sharri ta hanyar da ba mu sani ba. Wannan shine gaskiyan magana abin da muke a ciki a yanzu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsawata mana, ya faɗakar da mu a cikin Alƙur'ani yake cewa, ya ku mutane, ku san cewa alƙawarin Allah Maɗaukakin sarki ne za a yi tashin alƙiyama gaskiya ne. Don haka kada ku sake rayuwar duniya ta ruɗe ku. Don haka abin tambaya a nan, a yau duniya ta ruɗe mu ko ba ta ruɗe mu ba? Mun koma muna gasa akan duniya ko ba mu koma muna gasa akan duniya ba? Shin mun zaɓi duniya muka fifita ta akan lahira ko ba mu zaɓa ba? Ko baka ba da wannan amsar ba, zuciyarka za ta gaya maka cewa yau mun fifita duniya akan lahira. To tunda ko haka ne, me muke tunanin zai faru bayan abubuwan da muka aikata? Ba abin da muke jira in ba sharri ba, da bala'i wanda yake makahon bala'i, wanda bai bambanta tsakanin mai laifi da mara laifi, bala'in da ba zai ƙyale wanda yake mai sabon Allah da wanda yake ɗa'ar Allah ba, bala'in da ba zai ƙyale wanda yake mai ɓarna da wanda yake mai gyara ba. Yau abin da muke a ciki kenan. Akwai wanda ya tsira? Musulmi bai tsira ba, kafuri bai tsira ba, maza ba su tsira ba, mata ba su tsira ba, manya ba su tsira ba, ƙanana ba su tsira ba, ko ba haka ba? Sarakuna ba su tsira ba, malamai ba su tsira ba, ‘yan kasuwa ba su tsira ba, kowa yana cikin tashin hankali da fargaba. Ɓangare guda ‘yan Boko Haramun, ɓangare guda masu garkuwa da mutane, ɓangare guda ‘yan fashi da makami, ɓangare guda ‘yan iskan anguwanni, ga su nan dai, ko ta ina. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan duniyar wato aba ce wanda take mai daɗi da kuma mai kyawun launi.
Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ku a cikin duniyan nan don ya jarabce ku, ya gwada ya ga ya za ku yi mu'amala da duniya. Za ku ɗauke ta ita ce zaɓin farko ko kuma ita ce zaɓi ta biyu. Annabi shi don haka ku ji tsoron duniya, ku gujewa duniya, ku gujewa mata. Ya ku bayin Allah, mu farka daga dogon baccin da muke ta yi, kada mu rinƙa kwaɗayi rayuwa irin rayuwan kafurai, saboda me? Su kafurai ba sa tunanin za a yi tashin alƙiyama, ba sa ƙaunar shiga aljanna ko kuma wuta, ba su damu da kome ba in ba duniyan nan ba. Da haka mu kuma akwai bambanci tsakaninmu da su, muna sane da cewa za a mutu, za a yi tashi alƙiyama, za a yi hisabi. Idan ka aikata aiki mara kyau za ka wutan jahannama, idan ko ka kyautata aikinka aljanna za ka. Don haka wajibi ne ya zama akwai bambanci tsakanin tunaninka da tunanin wanda yake ba musulmi ba. Amma yau gaba ɗaya mun tattara tunaninmu, mun koma tunaninmu irin na arna. Idan za mu ba da misali ma za mu rinƙa ba da misali ne da arna. Idan muka sake duniya, ai wa'annan gaba ɗaya za su tattara duniya, za mu koma ba yadda za mu yi. To idan kace duk abin da suke yi mu ma sai mu yi, to suna kafirci, je ka kai ma kai kafirci. Ko ba haka ba? Muna ta cewa ai ba za mu ƙyale musu ba, komai na duniya ba za mu ƙyale musu ba. To kafirci ma yana daga cikin komai na duniya. Suna kafirci, je ka kai kafirci. Suna shan giya, je ka sha giya. Dole ne ka kame kai, akwai abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta maka, ka yi imanin kuma abun haramun ne, ta da haka don me za ka ɓata wa kanka lokaci? Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Don haka akwai jan aiki a gabanmu ta yadda akwai buƙatar mu canza rayuwarmu, mu juya akalar rayuwarmu, mu dawo akan abin da ya kamata mu yi. Za mu samu mu canza rayuwarmu ya zama muna da kyakkyawar tunani, muna da tsaftataccen tunani, hanyar nemanmu ya zama hanya ce wanda take tsaftatacciya, halayenmu da ɗabi'unmu, kyawawan halaye da ɗabi'u, mu zama muna da zukata waɗanda suke masu tausayi, masu rahama. Ba ka tunanin za ka cutar da ɗan uwanka, ba ka tunanin za ka zubar da jinin ɗan uwanka, ba ka sha'awar ka zubar da mutuncin ɗan uwanka. Kamar yadda kake so a kare maka naka mutuncin da lafiyan da komai naka, kai ma ka kare wa ɗan uwanka. Za mu samu haka ne kawai a yayin da za mu fuskanci neman lahira, mu juya wa duniya baya ta hanyar neman ilimin addinin musulunci. ‘Yan uwa, mu karanta addinin musulunci, mu gane addinin musulunci, mu yi aiki da ilimin da za mu karanta, mu ma juna wa'azi, sa'an nan kuma mu tunatar da junanmu, mu rinka tuntuntuni a cikin littattafan a littafin Allah da kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, mutum mu ji daɗi a cikin zukatanmu ta hanyar wato gujewa duniya. Mutum ya san cewa duk yadda ka gujewa duniya, rabon da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗeban maka za ka samu sai ka samu, ko da kana gujewa rabonka kamar yadda kake gujewa mutuwa. Da haka ba a buƙatar sai ka matsa wa kanka, ka ƙuntata wa kanka, ka rinƙa tunanin to kai idan ka koma kana bautan Allah kaɗai to duniya ba za ka samu ba. A'a, wallahi rabonka da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗeban maka sai ya zo ya same ka a duk inda kake. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane, Allah ya datar da mu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tsare dokokin Allah. Duk abin da zai zo ya cutar da addinin mu, ya cutar mana da lahiran mu, Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga gare shi. Kowane iri ne, in ma mulki ne ko dukiya ne ko ƴaƴa, idan za su ɓata mana lahiran mu, Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da su. Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkaka mu gaba ɗayan mu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Bala'o'i da masibu da muke fama da su a ƙasar nan, Allah subhanahu wata'ala ya yi mana su. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah subhanahu wata'ala ya kaskanta da kafirci da kafirai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.